Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bayani muke so a kan wannan hadisi. Wato, shi wannan hadisi, saboda na ɗan mun ɗan karatun kafin wani malami kuma ya yi mana bayani kamar kuma na kai a wani shari cewa shi wannan an zo aikin hajji ne shi. To kuma wannan rashin lafiya ya same shi. Saboda haka shi ne yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bar shi a nan Makka ne saboda akwai bambanci ga mutumin da ya hijira kuma ce ya dawo Makka in ya zo. Shi ne tsoron Allah ya roƙi Allah cewa wannan sahabbai nasa Allah ya zartar da wani wato ainihin hijirar su su koma Madina kan har sai Allah ya kika musu da abin da su. Saboda haka sai ce wanda yake cikin damuwa da tafi sai dai wanda yake cikin damuwa kuma shi Sa'ad bin Abi Waqqas. To shi ne abin Yawa.
Sa'ad bin Khawla.
To saboda haka nake wannan bayanin haka yake ko kuma yi a
Ai shi ne ce maka magana ce cikin maganganun malamai, ita magana da ka faɗa.
Na'am.
Ko baka fahimta ba?
Na'am.
Na faɗa tun a lokaci.
Ina nuna wannan bai je Madina ba.
Ciwa.
Shi bin Khawla Ba ya cikin masu hijira.
Dan wa na faɗa? Bai yi hijira ba.
Na'am.
Lakin bai Sa'ad bin Khawla. Annabi na dinin da kai dan ya mutu a Makka, yarsi da wa bayan mata Makka. Yanzu misali idan mutum ya yi hijira zuwa Madina, ya zo saboda uzurin aikin haji, so ya zo ya mutu a Makka, wannan na nuna sai hijirar ta rushe?
A'a, ba ta rushe.
To
Sai dai bai kai ga waɗanda suka koma ɗin.
In zuwa da wani dalilin?
Shi bai mutu ba a lokacin.
A wani dalili ne? Nuna da wani dalili bai kai ga Shiwa.
Saboda annabi ya tausaya masa. Shi bin Khawla ɗin. Akan mutuwa sai a Makka.
To a dama ta shi bai hijira ba. Tausaya wanda aka masa dama shi bai hijira ba, saboda yana cikin masu rauni. Amma za abin da nake tambayar ka shine, mutum ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai wani uzuri ya dawo da shi Makka dan tafiya, sai ya zo ya mutu a Makka. A ranar tashin kiyama yana da ladan masu hijira ko kuma ladan wanda yake a Makka a mutu?
Akan kalla yana da masu hijira.
Shi kenan magana ta kare.
Sai dai bai kai ga waɗancan da suka mutu a Makka.
To wannan fifikon da kace wanda yanzu abin da kake tabbatarwa shine wanda ya mutu a Madina yana da ƙarin fadala kan wanda bai mutu Madina ba.
Na'am, shi ne.
To ina ka samu wannan?
Yawwa, ai kai karatu a can baya.
A ina?
Kalla. Da kace Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka tafi jihadi. Da kuma wanda ba su je ba saboda larura ta tsire su. Suna da lada, amma wanda suka zauna ba su kai ladan wasu ba su kai.
Wannan da nassin Qur'ani ya tabbatar da su. Amma wanda ya mutu a Madina falalansa cewa yana da falla akan wanda bai mutu Madina ba, shi kuma a ina aka tabbatar da shi?
A akwai ya rubuta da Insha Allah zan duba shi.
A ina? Yawwa, yanzu ya zama bashi. Yawwa.
Insha Allah.
Eh? A yi haƙuri tun daga tambayoyi a rubuce, kila a cikin tambayar da zanto akwai ta. Ku riƙa bin abu a hankali a tsari kuma a hankali haka. Wani na cewa ka ce za ka yi ƙarin bayani akan hadisi na biyu, amma kuma sai Allah ya mantar da kai baka yi ba. Hadisin da muka yi magana akan sa cikin darasin da ya wuce, muna hadisin Aisha kenan. Wato wanda annabi ke ba da labarin yadda zo jeshin al-ka'bata fa idza kanu bi bayda'a min al-ard yuksafu bi awwalihim wa akhirihim. Waɗansu mutane da za su dumfari ɗakin Ka'aba da nufin su kai farmaki su rushe ɗakin Ka'aba. Har sai sun zo albaida, wato farfajiyar ƙasa, filin da babu abin nan, wani fili ne da yake sananne a wancan lokaci. To sun zo nan wajen ba su kai ga ɗakin Ka'aba ɗin ba sai a rushe su, domin abin da ake kira albaida wato shine filin da ba, wato filin ƙasa wanda babu tsiro, babu ciyayi, babu itace, babu komai a kai, shine baida. Shi ne suke ta kal'isi fil baida'i yaktulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha Mahmud. Albaida wato sahara ko fili. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, su a rushe na farkon su da ƙarshen su. An gane ko? To sai Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan me za a rushe na farkon su da ƙarshen su, wa fihim aswaquhum, alhali waɗansu suna kasuwa ba su san me aka yi ba, ba da su aka nufaci zuwa a rushe ɗakin Ka'aba ba. Waɗansu suka fassara aswaq da cewa wato a cikin su akwai aswaquhum wanda tilasta su aka yi su tafi. Shugaban yaƙi ne ce dole ku ɗaura ɗamara mu je mu rushe Ka'aba, su ba da niyyar su ba, amma idan ma ba su je ba za a kashe su, sai suka tafi. Kaga a nan gurin niyyar su ta sha bamban da wanda ya tafi da niyyar rushe Ka'aba.
Su sun tafi ne bisa ga tilas ba da niyya ba. To sai Aisha take tambaya game da su. Wato ƙarin bayanin shine akan kalmar aswaq, ko fassara shi da jam'i na asuq ko aswaq ya zanto daga suqa ne, dan akwai wata ruwaya da ta nuna suqa, suqa kuma su ne mabiya wanda ba su da iradar su, sai abin da aka ce ku yi. An ga an fahimta ko? Sai annabi ke cewa eh, duk da haka yuksahu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'asuna ala niyyatihim. Wanda tilasta shi aka yi ba da niyya ba, ta yadda in bai je ba za a kashe shi, kaga ai da kyakkyawan niyya da haka ko da yanzu azabar duniya ta shafe shi, gobe idan an tashi kiyama yana cikin mutane na gari. Wanda ko je da mummunan nufinsa kuma wannan kuma sakamako wato shine zai tabbata a kansa. Wannan mai tambaya ta bige cewa menene kalmar ash-sha'ab take nufi? Kalmar ash-sha'ab tana nufin al'umma kenan. Akwai mace tsakanin ash-sha'ab da shu'ba. Ash-shu'ba wanda jami'in sa shine shu'ab daban, ash-sha'abu jam'in sa shine shu'ub a larabce daban. Al'umma kenan su ne sha'ab. Kamar yadda ka tambaya. Wannan yake cewa wannan hadisi da makaranta na Sa'ad bin Abi Waqqas yana nuna halacci kenan na rubuta will. Yake cewa shine kamar mutum ya rubuta ya kamata a yi da dukiyarsa bayan mutuwarsa. Ba za mu ce haka gaba ɗaya a sake ba, dole sai dai mu ce halacci na wasiya. Wato kuma kamar yadda na faɗa, idan mutum yana dukiya ya halatta wasiya, kuma wasiya tana da sharuɗanta. Da za ku bari sai mun gama, ku yi haƙuri saboda zai ɗauki hankali. Wasiya tana da sharuɗanta. Sharaɗi na farko, ya zanto wanda zaka ce a baiwa wannan abin baya cikin magadanka, ba ɗa ba ne, kaga ɗa na cin gado, ba matarka bace dan matarka tana cin gadonka, ba mahaifanka ba ne ba, ɗaya daga cikin biyu baya cikin magada shi wanda zaka yi wa wasiya cewa a bashi. Dai idan ka ce a bawa magaji, wannan ai kana shirme ne, dan ba abin nan ba da wasiya, shi yana da rabon gado ne. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu kuma, wannan abin da zaka bayar kar ya wuce 1/3, 1/3 zuwa 1/4, ɗaya har dai kamar da muka yi bayani. Idan ya kai rabi to bai halatta ba mutum ya yi wasici da rabin dukiyarsa. Ya kai 2/3 bai halatta ba mutum ya wasici da 2/3 na dukiyarsa. Amma 1/3, 1/4, 1/5, 1/1000, wannan duk ya halatta. Ina fata an fahimta. Mutum zai bayar da wannan wasiya. To idan ka bayar da wannan wasiya cewa ai kaza shikenan. To kuma abin da zaka sa a yi wasiyar da shi, wanda zaka sa a yi wa wasiyar, ya zanto hanya ce da ta dace, ko dai mutum wanda ke baya cikin magada, ko yin wani aiki na alkhairi. Amma idan mutum yayi wasiya ya ce ga waɗansu kuɗi ko da bayan na mutu a je a gina masallaci a makabarta, to kaga ba za a zartar da wasiyarsa ba, saboda gina masallaci a makabarta ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ce ko da bayan na mutu ga kuɗi na ayi wani abu, ya faɗi wani abu na sako, kaga duk ba za a yi wannan da shi ba, dan ya saba koyarwar manzon Allah. Don abin da mutum zai ya kasance ya dace da shari'a. To ka ko wanda suke cewa wancan a rubuta wancan, su kuma suna magana mutum ya kasafta gaba ɗaya dukiyar ga yadda ya kamata a yi. Wannan kuma kuskure ne. Ko gado ka ce ko da bayan na mutu ni na karanta rabon gado, babu rabon gado na haddace shi, ana kaza ana kaza, da haka ya'ya na biyar ne, biyu maza uku mata, ko da bayan na mutu zakar Musa zo nan sai gashi kaza ne, babu su kaza za a bata, wani kaza ne, ka ce gashi nan na wawware. Duk Allah bai ce kai wannan ba. Dan ba a kiran gado da suna gado sai bayan kai ka mutu. Yana daga cikin sharuɗa na gado tukuna tahaqquq wafat al-mawruth, tabbatuwar mutuwar wanda za a gada. Sannan kuma tahaqququ hayatil waris ba'dahu walau lahaza, tabbatuwar rayuwar wanda zai ci gadon bayan mutuwar ubansa ko da da kiftawar ido ne. Yanzu misali ka ware ka ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, aka zo mutuwa sai ɗaya ya mutu cikin su, kaga ya warga zama lissafin ka. Kafin kai ka kai ga mutuwa ɗaya daga cikin ƴaƴanka ya mutu, kaga ya warga zama lissafin ka. Ba haka ba ne ba? Kaga me ya amfani wannan abin da zaka yi kenan? Ko aka zo mutuwa sai ɗaya kuka mutu tare da shi wajen haɗari ko wajen rushewar gida ko wani abu, kaga shi baya da gado, kai ko da ka ware ka ce kaza da kaza. Dan haka mutum baya tsoma baki cikin wannan al'amari, yana kyalewa ne bayan ya mutu a tsara abu. Abin da zai iya yin wasiya ga iyalinsa shine, ko da bayan na mutu na amince da malam wani, na amince da malam wani, na amince da malam wani, a yi musu fatawa kan ya ya kamata a raba gado, su kuma su yi bayani a rubuce, kitabullahi wa sunnatu rasulullahi, dan kar a zo a samu rigima. An fahimta ko? Allah shi mana gaban kasa.
Wannan kuma yake cewa dangane da yawo ya saurari kaset ne na Riyadus Salihin na farko da aka yi, to ana maganar niyya, sai kawo wani hadisi, abinda da yake so ya ce cikin hadisin dan ba gaba ɗaya ya rubuta shi, bai kai ma inda ake buƙata ba, kuma bai bayanin waye rawaito shi ba da sauransu. Amma dai a cikin maganar abin da na fahimta, yana so ya nuna sahabbai sun tashi da ba da niyyar azumi ba ranar Ashura, annabi kuma ya ce to kowa ya zarce da azumi. Sai ce to gashi an ce innamal a'malu binniyat, gashi nan gurin sun yi azumi ba da niyya ba, azumin su yayi, wa ya ce maka ba da niyya ba? Abinda malamai ke kafa hujja da wannan hadisin, sun yi niyya da rana kawai shine bayani. Amma annabi yake cewa duk wanda ya waye gari ya ci abinci ya kame bakinsa, wanda bai fara ci ba kar ya ci, yau ranar azumi ce. Hadisin na cikin Bukhari. Shikenan sahabbai suka kame bakin su. Da wata niyya sai kame bakin su? Da niyyar azumi. A ce kenan sun wanzar da niyya, dan baya yiwa kai aiki sai da niyya, sai dai ta zama mai kyau ko mara kyau. Amma kai aiki ba niyya ya zama shirme kenan. An fahimta ko? Dole ka nufaci wani abu cikin zuciyarka, ko mai kyau ko mara kyau. To su sun wanzar da niyya da rana, shi ko azumi in na farilla ne ana bukatan wanzar da niyya da daddare kafin ketowar alfijir. To wannan ana kafa hujja da shi dan saboda ba su sami ikon yin haka ba, sai daga baya umarnin annabi ya zo musu, umarnin ya zo kafin a bayan alfijir ya riga ya keto. To babu yadda za su yi daga wannan lokacin za su yi, dan Allah ce fattakullaha mastata'tum, a maimakon su ce ba za mu yi ba sai gobe, yanzu ba su bi umarnin annabi kenan. An fahimta ko? In ko azumin na nafila ne dama wannan ya halatta ka fara niyyar sa da rana, dan annabi yana zuwa ɗaya ɗakin ɗaya daga cikin matansa ya tambaye ta idan akwai abinci a ba shi ya kare kumallo, in an ce babu abinci sai ce to ina azumi, ya zarce da azumi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na nuna azumin nafila ko da rana zaka iya yin sa. Ka tashi ƙarfe 9 ba karya kumallo ba, sai ka ce sai ka tana ai ban ci komai ba tun daga alfijir ke, to shikenan na ma zarce da azumi, ya halatta. Ka tashi da azumin nafila kuma kawai sai wani uzuri ya taso maka, kaga cewa kai yau ina da zirga-zirga a garin nan da yawa, akwai kujuba kujuba da yawa, in na ce zan ci gaba da azumin nan zan ji jiki, sai ka fasa, kuma baka da zunubin komai a kanka. Dan annabi ya ce as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsihi, in sha'a amda wa in sha'a aftar. Mai azumin nafila shine shugaban kansa, in ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama ya ki ci gaba. Wanda suka ce dole sai ya rama wai tunda ya fara ya zama wajibi a kansa, waɗansu daga cikin malaman mazhabar malikiya, amma ba ya zama wajibi a kanka, yana nan a matsayin sa na nafila. Wai ya halatta mutum ya sha taba a harabar masallaci? Ko ba a harabar masallaci bai halatta a sha ba. Wato shi na ganin ittifaqan in ba a masallaci ba ne babu laifi, rigimar shine harabar masallaci. Ko a gidanka ne ko a ina ne, ita dai taba bai halatta a sha. Dalilin da malamai ke kafa hujja da shi wajen rashin halaccin shan taba saboda suna cutarwa. Gaba ɗaya likitocin duniya kafirai da musulmai sun yi da taba tana cutarwa. Shi kuma addinin musulunci yana haramta duk abu mai cutarwa, ko abu mai cutar da hankali, ko abu mai cutar da lakar jiki, duk haramun ne a ka'idar musulunci. Dan annabi ya zo dan ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya haramta musu al-khaba'ith. Al-khaba'ith jam'i na khabith. Al-khabith kuma shine ma yu'addi bid-darari aqliyan aw jismiyan, abin da ke bayuwa zuwa ga cutarwa a hankalin mutum ko a lakar jikinsa, wanda taba tana cutarwa a lakar jiki, tana haifar da tarin fuka, tana haifar da kaza, tana haifar da kaza, ga asaran kuɗi, kuma ba ta maganin kishirwa, ba ta maganin yunwa. Ka yi almubazzaranci, ka kashe kuɗi a shirme, ka sai fakitin taba ₦100 ko ₦150, kuɗin masara da ƙari da cefane da komai na talaka, ba tare da maka maganin yunwa ko kishirwa ba, ka almubazzaranci. Allah kuwa ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi. Allah ya tsare mu. Ya halatta yan mata su rinka shiga cikin harabar masallaci ko da ba sallah za su yi ba? Ya halatta mana. Dan sun shiga harabar masallaci ba su yi laifi ba. Muqaddara ajujuwan islamiyya sun yi mana kaɗan, muka samu yan mata a islamiyya a cikin masallaci makarantar da su, dan sai wani sai dan me? Halaccin shiga masallaci ba bambanci tsakanin mace da namiji. Lokacin annabi yadda maza ke zuwa jam'i masallaci haka mata ke zuwa. Sai suna cikin kwanakin al'ada kaga dama ba za su zo ba, tun dama ba za su yi sallah ba, dan ba abin da zai kawo su. Amma su zo masallaci su yi sallah, su zo su saurari karatu, duk ya halatta. Kuma lokacin annabi ba a sa ma kyalle ma da muke raba waɗannan a tsakiya, ko a gina masallaci wurin mata can daban, katon gini nesa da jama'a, nan wurin daban, a haɗe ake. Sai dai duk sahun gaba annabi ya ware sahun gaba saboda maza, Sahun baya kuma na mata. Saboda kowane masallaci zai iya haddace adadin masu halartar jam'insa. Kila mun san cewa masallacin nan adadin mu ko da mun cika dai ba ma wuce sahu bakwai. To sahu na takwas da na tara da na nan gurin, daga nan sahun mata kamata ya fara. Duk namiji ya ƙoƙari ya je can gaba, mata kuma haka suke lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abubuwa da sun faru lokacin Annabi wanda inda za a sa kyalle sai Annabi ya ce a sa kyalle, inda za a raba ginin sai Annabi ya ce a raba gini. Shine munafukai da suka rinka zama a sahun baya da gangan ba za su taho ba su yi ta alwala dan kasu samu sahun gaba, sai sahun ƙarshe inda daga su dab da mata. Idan aka yi ruku'i sai mutum ya ware kafa sai rinka leko mata, ya aka yi sujuda haka. Allah ya saukar da ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Hakika mun san waɗanda suke zuwa yan gaba dai gaba dai suna sahun gaba, mun kuma san yan baya dai baya dai. Allah ya ce mun san su, kuma lalle Allah zai tara su gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Aka saukar da wannan wahayin ga Annabi, amma bai ce ba kai da gawa mata ku daina zuwa masallaci. Saboda me? Amma an ce wa mummunai wa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu. Sai aka yi ko mummunai maza ku rufe idan ku kalle su. Ashe suna fita, don haka aka ce me? Inda suna cikin gida kar wanda ta fita za a ce kar rufe idan ka. Ya zama an yi umarni da abin da babu shi kenan. Amma an san suna fitowa, don haka sai aka ce kar ku kalle su. Kuma mata sai aka ce wa kullul mu'minati yaghdudna, ashe su ma an san suna fita, don haka sai aka ce su rinsa idan su kasu kallaci maza. Inda suna zaune a gida ba sa ganin kowa sai mazan su kadai, da sai an ce ku rufe idan ku, ko ba ce ba ai ba sa ganin kowa. To kenan mata suna fita, amma fita ta shari'a. Maza kuma suna fita, kuma maza kuma da masu kullun suna waje. Sai da abin da aka ce kai namiji kar ka kalli mace duba na sha'awa, duba na kaza, duba na kaza, sai in kana nufin yin aure ne. Ki ci bas ka kalli mace ba da niyya ba, sai ka kawar da kanka. Kar ka sake duban inda take kuma har sai ta bace. Wannan fa ɗabi'a ce mai kyau har a jahiliya, ba ma a musulunci ba. Tarfata min abda yake ta wa aghuddu tarfi ma badat li jarati hatta yuwari jarati ma'awaha. Yace wa aghuddu tarfi, rintse ido na nake yi, in badat li ko ma badat li jarati, ya ce in makwabciyata ta fito za ta unguwa, rintse ido na nake hatta yuwari jarati ma'awaha, har sai gidan da suka ya kore ta sannan buɗe ido na. A jahiliya ba arne ne yake wannan magana, ba ma guje da jahiliya. Shi yasa lokacin da Annabi ke ɗaukan wasiya abin nan mubai'a da mata cewa wala yazni da kasu zina, sai Hindu ta daga hannu ta ce aw tazna al-hurratu ya Rasulullah? Sai yanzu Annabi sai ka ce kar mu zina, yanzu ya tana yin zina. Su a jahiliya baiwa ce take yin zina, kucaka baiwa mara asali ita ce za ta yi zina. Amma ya yar wani jikan wani an san iyayenta an san kuma yana me za ta yi zina. Jifa maguzawa ne wannan. Kafin su musulunta ga ɗabi'arsu. Da haka da suka musulunta aka ce karku zina, take cewa har sai an ce karmi. Yanzu wannan yana bukatan a cewa wani kar ka yi. Wallahi tsare. Da haka dai abin da ake buƙata shine kowa tsakanin maza da mata ya ji tsoron Allah, amma ba za a ce kar mata su je masallaci ba. Kowa ya ji tsoron Allah. Ita in za ta fita ta fita ta musulunci, ta sanya hijabi na musulunci. Hijabi na musulunci ya rufe ko ina in banda fuska da tafin hannu. Rufe fuska ba dole ba ne in banda fuska da tafin hannu. Rufe fuska ba wajibi ba ne. In ta rufe babu laifi, in ba ta rufe ba kuma babu laifi. Saboda haka wannan shine hijabin musulunci. Kar kaya su zanto na ado. In za ta yi ado sai a gida tsakaninta da mijinta. Kullum ta yi masa ado, safe da yamma ado daban. In zai fita ta yi masa ado na fita ya gani. Ta kintaci lokacin dawowarsa da rana ta yi masa adon dawowa, da daddare ta yi masa ado na dare kuma daban. To wannan shine sai ta tabbatar da soyayya tsakaninta da mijinta koyaushe. Amma me yake nake ado ki fita waje? Kina kada kanki kararrawa kenan fa. Wanda ya dace ya ganki da wanda bai dace ya ganki bai ganki, wanda ya dace ya taya ki da wanda bai dace a rinka taya ki kamar a tamfa. Ai baki samu rawa kanki mutunci ba. Amma idan kika sa kaya sutura da ta dace, kika rufe jikin, kika yi komai, ko ifriti ya gama da ke zai ji tsoron ki, ya san baki da wasa. Kuma a nan kike tabbatar da mutunci cewa ke fa ba matar kowa da kowa bace, matar wanda ya cancanta ce, shine mijinki. Amma duk inda kika buɗe jikinki kowa zai sa rai, da wanda ya kai matsayin ki da wanda bai kai matsayin ki ba, da wanda ya kai Har wanda bai kai matsayin leburan gidan ke ma sai ya sa rai game da ke dan kin yi ado kin yage jiki. To wannan shine kawai abin da za a faɗakar da mata. Amma a ce kar su je masallaci, a kar su fita, mata ba sa fita sai su uku. Wai fita ta farko in an haife ta daga mahaifiya zuwa waje, fita ta farko kenan. Fita ta biyu shine in an ɗauke ta daga gida za a kai ta gidan miji. Fita ta uku in ta mutu daga gidan miji za a kai ta kabari. Wannan duk karere ne, ma anzalallahu biha min sultan, ba wanda ya ce haka. Eh, annabi ya faɗi mafi alherin sahun mata shine na baya, saboda ba sa kusa da maza kenan. Kamar yadda mafi alherin sahun maza kuma shine na gaba, dan saboda yayi nesa da inda mata suke. Wannan haka yake a shari'a. Wato su sahunsa na bayan ya fi falala sama da na gaban, na maza kuma na gaban ya fi. A sai ku haƙuri, lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallim mubarak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن
Kuma shi da iyalin kuma ya ce yara suna ba ba su abinci. Shi ne ce to me kenan ke faruwa tsakanin da shi
Kana tambaya kan cewa ciyar da iyalinsa wajibi ne, ciyar da kuma iyayensa kuma wajibi ne. Gashi kuma yaran sa ta kuka ma bai ciyar da su ba, kuma ba nuna ya laifi ba. Eh, bai yi laifi ba.
Eh, shi ne da mutum ne.
Bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Kaga ko da dukkan suna da haƙƙi, haƙƙin iyaye ya fi. Saboda hadisin annabi da yake cewa wani ya tambaye shi man ahaqqun nas bi suhbati, waye mafi haƙƙin mutane wajen in mu'amalance shi? Annabi ya ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. Na uku ya ce sannan mahaifiyarka. Kaga ya ce ahaqqun nas, wanda nas din ya shafi kowa da kowa, hatta ƴaƴansa da matansa duk suna ciki. Haƙƙin iyayensu sun fi wannan girma a kai, da haka ya fifita wancan akai. Wannan kenan. Sannan kuma waɗancan shari'a da take kafin mu ce annabi ya kawo a matsayin ba da labari a lokacin ba hukunci ke ginawa cewa wanne ne ya wani ba. Ka fahimta da kyau? Amma abin da kisa take kowa na tawassuli da ayyukan alkhairi da kyakkyawan niyya da menene, wannan ya shafi kowa da kowa. La tahtalifu zalika shari'atun an shari'atin ukhra. Yawa. Na'am.
Da kuma nan ya bayyana da mutum ya fito gidansa da niyyar zai shiga masallaci. Da sai samu ne yana wani dama da shi kafin ya shiga masallaci. Malam kamar ya
Da ya gama kuma ya zarce masallacin, yana da ladansa.
Wannan da ya fita gida da layi cewa zan je masallaci, daga masallaci zan je wani. Takowa daga gidansa kafin masallacin nan yana da ladansa. Bayan fitowa masallacin.
Wannan ba yi bayani ba. Annabi ya bayyana ladan tafiya masallaci, amma lada a wajen dawowa gida wannan bai bayyana sa ba. Ka fahimta ko? Saboda haka ko da gida ka dawo ba ma cewa kana da lada tun da hadisin bai nuna ba. Sai in fa mun samu ruwaya da ta nuna haka. To ballantana ko mutumin da ya tafi wani waje. Mai tambayar farko da suke rubuce yana magana kan littafin al-majmu'atul mubaraka fi salawat al-ma'sura wal a'mal al-mabrura. Me yi ingancin hadisan da ke ciki? Ban taɓa karanta littafin ba, da haka ba zan iya hukunci kan hadisan da ke ciki ba. Allahu a'lam. Wannan kuma yana cewa ina zan samu tafsirin da kai dangane da al-khulud ɗin nan da yake nuna la yufidu dawam? Ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, shi zan iya tunowa yanzu. Ina jin tafsirin Nasir Sa'adi da tafsirin Ibn Jarir Tabari da sauransu, ko musamman littattafan aqida wanda suke magana akan nusus lawa'id, su za su wayar ma kai akan wannan matsala sosai da sosai. Wannan kuma yake cewa game da mutum wanda yake aikata zunubai ko da yaushe kuma bayan baya kyautata aqidarsa, shin shi ma zai dawoma a wata kokowa? Yanzu idan ana magana da ba aqida, ai baka magana ga zunubi dama. Mutumin da ba da aqida komai ya rushe masa, ma'ana kana nufin ba musulmi ba ne ko kenan. Dan duk mutumin da ba da tauhidi baya da aqida, kaga bai zama musulmi ba. To idan mutum ya mutu sakamakon rashin imani na gari, wannan ai shi dama zai dawo ne cikin wuta. Allah ya tsare. Game da kisa, menene hukuncin yan daba? Me hukuncin yan daba? Yan ta'adda ne yan daba, mufsiduna fil ard ne. Hukuncin yan daba inda ana dokar musulunci, An yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Dan za su yi gargashin wannan aya, alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada, wanda suke yin fasadi cikin ƙasa, hukuncin su ko dai a kashe su, ko a tsire su, ko a sare hannun dama da kafar hagu, ko a kore su daga ƙasa. Kamar da malamai suka yi saɓani me ya sarewa, me ya kaza, me ya kaza, amma dai wannan shine hukuncin su inda akwai shari'a. Dan daba dan ta'adda ne, zai iya farwa kowa ya yi kisan kai, zai iya hasaran dukiya, zai iya kona wuri. To alfasadu fil ardi kuma ga sakamakon su cikin suratul maida. Wai a matsayin wanda ke sallah tare da iyalinsa, yana nan a matsayinsa na bai je jam'i ba, kare ɗauka dan ya sallah da iyalinsa ta soke masa ba sai ya je jam'i masallaci ba. Eh, ba suna da yawa, ai dole sai ya je masallaci. In suna da yawa iyali kace ba sun danganci mata da yaya ba, ko su zanto akwai maza a cikin su, ko su zanto me mata. Idan sun zanto mata ne kaga su ba dole ne su je jami'i ba, dan me zai tsaya wurin su? Idan sun zanto maza ne, ko su zanto yara kanana, ko su zanto baligai. In sun zanto baligai su ma jami'i kansu ya zama wajibi, dan me zai tsaya da su? In kuma yara ne kanana kuma dan me zai tsaya tare da su, tunda su sallar ma ba wajibi ce a kansu. Kuma baya cikin shirya sahabbai da wannan wani abu ne na mutum ya tsaya gida ya sallah da iyalinsa, haka sahabbai suka yi da an yi kai to, amma masallaci suke tafiya. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa zaka ga mutum baya da lafiya amma yana tsakanin kafadun mutane guda biyu, wanda ya riƙe kafadarsa zamanin da hagu har sai an zo da shi sahu, tsayuwar sahu ke sa ya iya tsayawa, amma yan ƙyale shi kadai ba zai iya tsayawa ba. Yace saboda halartar jam'i wurin su, ya ce mun ya shahara a wurin mu ba mutumin da baya zuwa jam'i sai mara lafiya ko kuma wanda yake ya shahara cewa munafiki ne. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya ce wannan sallar jam'i din sunnar annabin ku ce, walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum, in kun bar sunnar annabi ku za ku bata. Ban gane ba magana akan bin yan bid'a ko kar a bi su, wannan mun shayi. To menene na me shine ai me a mutumin da baya cika rukuni da sujada, kaga wannan ba za ka bi shi sallah ba, ba wai dan shi ba musulmi ba ne, dan bai iya sallah ba. Kun gane ko? Wanda ba a bin sallah mai rabi ne, ko dai zan mutum ba musulmi ba ne, kaga ba za ka bi sallah ba. Musulmi ne amma bai iya sallah ba, kaga ba za a bi shi ba. An gane ko? Dan annabi ne da ba hadisin Khallad bin Rafi abin da ya faru kenan, yana zaune annabi na masallaci, wannan shigo ya sallah, bayan ya gama ya zo cewa annabi assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah dan baka yi sallah ba. Har aka haka so uku, ya ce wallahi ba yadda za a yi sallah saboda wannan, sannan annabi koya masa yadda ake sallah. Kaga annabi ya kore masa ya ce baka yi sallah ba. To kaga ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Saboda haka ita sallah mafi tsadar abu kenan, duk wanda ya iya ta shine ya kamata ka bi shi. Idan ka ga mutum bai iya ba, kar ka tsaya ka ɓata lokaci tattare da shi. Mafi tsadar abin da kake so Allah ya karɓa cikin ayyukan ka ba kamar sallah. Dai idan ta gyara sauran ayyuka ana sa ran su. To dan me kuma za ka yi sakaci da ita? Da haka in za a naɗa liman ba kara ake wa mutum ba, a'a waye ya iya sallah shine magana. Ba karar sa wani ai dattijo ne muna jin kunyar sa, wanne ne wanne ne, ba magana wani jin kunya. Ba sallah ku kuke so a karɓa ba? Na'am.
Wannan mutumin
Eh.
wanda ya bar abin da
Eh.
ya tafi ne kawai ya bai shaida wannan ɗin ko wani abu ne ya faɗi ya
Ya dai bari ya tafi sa bai shaida masa ba.
shaida
Eh. Ba cewa ya ajiye mun ba. Shi kuma ya san dan tafiyar sa ai ba nuna kuɗin ta zama sun zama halal wurin sa. Ga nan sun yi da makaranta cikin hadisi. Eh. A yana da kyau faɗa limamin, yana da kyau gyara. Wato idan aka samu limami na kamsu salawata a unguwa yana wani abu ba daidai ba, ƙoƙari za mu gyara kafin mu yi tunanin cire shi ko yi masa tawaye mu rabu da shi mu buɗe sabon masallaci, sai mu yi ƙoƙarin mai gyarawa. To hanyar gyara kuma ba lallai ba ne ba sai ta kaina ko ta kan wani. Yanzu da aka zo gashi dattijo ne, kila mu yara muka faɗa masa ba zai ba, amma sai mu je mu samu dattijai guda uku sa'anninsa mu tara musu ƙasa mu zuga su, kaga sai je su same shi sai masa bayani sai ya fahimta.
Saboda akwai dattijai irin ma ƙasar Hausa, dattijan mu na ƙasar Hausa galibi ba sa karɓar magana daga samari. Da ka ce za ka magana sai ya yi ba sai kayan rashin kunya. Ba nan ba kwanan ake katse maka majina. To kaga wannan kuma ai ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. To amma shi wannan yaran ya iya, sai ka je ka haɗa shi da dattijai yan uwansa, ce to gaskiya mu muna son mu rinka sallah a masallacin nan, ko mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, amma muna sa a gyara kaza, a gyara kaza. Ko ba wanda zai wannan sai ku, ku je duk ku zuzzuga su, sami su gyara, su faɗa masa ya gyara. In gyara kuma sai yadda za a yi. Eh. Shi ne matsalar, cewa yana ba da ilimi daban, ya fahimci ilimi kuma daban. Nawa ne yanzu ka ga matsalar shi ne mutane na ba da ilimi amma ba su fahimci ilimi ba. Kaga da yawa saboda karatunmu na ƙasar Hausa shine tarjama ce ake. An gane ko? Tarjama ce ake. Fasalun fi taharati, fasali a cikin tahara. At-taharatu qismani, tahara kashi biyu. Taharatu hadathin, tahara ta hadathi. Wa taharatu qabathin, taharatu qabathi. Wala yasihu al-jami'u, duka baya ingantuwa illa bil ma'i tahir al-mutahhiri, sai da ruwa tsarkake mai tsarkake. Allazi lam yataghayyar. Haka fa ake yi kawai, ana baka ɗaiɗaikun kalmomi na larabci zuwa Hausa, amma ruhin karatun ba za ka fahimta ba. Duk mutum ya sauke ahalari Ishmawi haka har ya je muktasar du'a haka yake tafiya. Amma idan ka ɗauko wata matsala sai kai masa tambaya cikin ahalari ya kasa baka ansa, ko kai masa tambaya ansar wannan tambayar yana cikin ahalari, ya karanta ahalari ya sauke bai fahimta ba, saboda wannan tarjamar ake da. To nawa ne mutum da ke ba da karatu irin wannan bai fahimci ruhin karatu ba? To shine babbar matsalar. Ko yi haƙuri, wanda yake ta rubuce makan ya fi ku samu cancanta. Wanda yake cewa mutumin da yake alƙur'ani kaɗai zai bi ba zai ba hadisi ba, me ya matsayinsa? Duk wanda ka ji ya ce zai bi qur'ani kaɗai ba banda hadisi, to ko dai zato jahili ne, kaga sai a karantar da shi, kuma shi ma ya ji tsoron Allah ya saurari karatu lokacin da ake din ya fahimci addini. Ba a fahimta addini da ka. Ko ya zanto malami ne da ta mummunan nufi, to kaga wannan abin nan dan inkarin hadisin annabi wannan na kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, to da me zaka dogara? Zai ce da Qur'ani. Ta wata hanya ka bi ka tabbatar da shi wannan Qur'anin Qur'ani ne? Kaga ta hanyar hadisi ce. Dan kai yanzu kana raye karni na 14 bayan hijira, ba kai ne ka gane wannan Qur'anin daga Bakara zuwa Nasi ɗin nan Qur'ani ne ba, malamin ka ne ya faɗa ma, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, doriya har ta kai zuwa ga sahabbai ne suka ji annabi ne ce wannan Qur'ani ne. Maganar annabi cewa wannan Qur'ani ne, ya suna wannan maganar? To ya kai ka tabbatar da Qur'ani ba hadisi? Yayin da kace ba za ka yarda da Qur'ani hadisi ba, ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani, ka rushe kanka. Qur'anin ma yanzu babu ruwanka da dan ta ina ka samu Qur'ani? To kaga kenan me irin wannan ra'ayin sai ka samu akwai jahilci ƙwarai da gaske a ciki. Kuma yayin da ka riƙe Qur'ani kadai ba ruwanka da hadisi, Qur'anin kuma shi ya zama kishiyar ka kenan, tunda Qur'anin ya ce ka ba hadisi, kai kuma sai kaki, kaga baka riko da shi ba kenan. Saboda haka wannan dai matsala ce wadda galibi jahilci ke haifar da ita. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, kuma Allah shi kore son zuciya ga barin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A sai wanne a ciki? To ai baka kawo ba yanzu da wuri, gaskiya ba za mu ƙara ko minti ɗaya ba kan haka. Darasi na gaba sai ka fara bani